Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau a cikin shirin ina tare da To Maryam, kwana biyu ba mu ganki ba, wanda ya me ya faru?
Maryam Umar. To, abubuwa dai.
Ko kin fara shirye-shirye na bankwana? Kin san ko mata haka kuke. In za ku yi bankwana ba ku gaya mutane sai dai ɗif.
Eh to, ai idan ma na fara yi, kai ya kamata ka fara sani.
Oh, eh to, ai shi yasa na ga ban ganki ba kwana biyu on air. To amma dai ya haƙuri dai tukuna. Mahaifiyar kakarta dai kawai ta rasu. To muna fata Allah ya ji kanta.
Hakuri, alhamdulillah, amin ya Allah.
Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta.
Amin, Amin amin.
Ba kya nan mun yi program akan abin da ya shafi independence.
Na'am.
Kuma na sani kina ta ganin abubuwa a social media, say no to independence, no kaza kaza kaza.
Bring back our girls, irin dai abubuwa dai kala kala.
To da ni da wayansu masu tunani irin nawa sai muka ga wannan kawai ba shi ya kamata ba. Independence an riga an yi, ko ka so ko baka so ba, an riga an yi.
Sosai.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Aha. So you cannot just bring it back.
Kuma duk wa'innan abubuwan da muke yi ba shi zai sa abin da Allah ya kaddara
Da kaddara ba.
ya hana faruwa, ya hana abin nan ba.
Aha. Wani Isa Malami, abokin aikinmu ne da yake fans mu da yake Birnin Kebbi, ya ce ku gaya ma mutane suna yaudaran kansu ne. Komi su ce gwamnati gwamnati, ya ce kowa ya koma ya duba kansa.
To ai ita kan kanta yanayin ma ma'anar gwamnatin, idan muka duba, ai mu ne gwamnatin mu mutane.
Thank you.
Su wa'inda suke cikin gwamnatin ba su bane, mu ne gwamnatin, sai da taimakon su sannan sai da taimakon mu sannan wasu abubuwa za su wakana. Amma kuma sai mu yi ta yin abubuwa da ba su kamata ba. Abin da Allah ya kaddara maka dole sai ya faru, dole zai faru da kai, amma kuma da ya faru sai ka ji ana cewa ai laifin gwamnati ne.
Yanzu bari mu ɗauka abubuwan da yake ta faruwa social media, arewa arewa, waye mutu waye tashi, komi ne arewa. Fine, mu ne yan arewa, ba wa'insu bane.
Haka ne.
Kudu sun fuskanci matsaloli fiye da irin namu.
Sosai.
Da kidnapping, raping, waye waye waye, ba a san sa a nan arewa ba.
Haka ne.
Ba don komai ba saboda mun yi riko da addinin mu da kuma al'adunmu. Saboda ko ka ƙi ko ka so, addininka ya haramta maka wannan abubuwa da na ambata. So da akwai, ko da ba kai karatu ba na addini mai zurfi, ka yi shi ne dan shallow, to za ka ga tarbiyyan da ka tashi da shi a unguwanku
Ya bambanta da wanda bai je ba.
Ba za ka iya aikata ko da sigari ne da yara suna ɓoyewa, suna a ɓoye suke sha, amma yanzu zaka ga yaro ya zo yana busa sigari a gaban kakan shi, ma'ana wanda ya yi sa'a da kakansa kenan.
Uwa ma tana busawa a gaban 'ya'yanta.
Ka gani?
Haka ma uba.
To za ka ga yaro yana ashar a gaban wanda ya haife shi ko wanda ya girme shi ko wanda ya kaka da shi. Za ka ga matashi yana abubuwa wanda yake saɓanin mu da muka tashi ba haka muka gani ba. Muna jin kunya mu yi aikata su a gaban ainihin iyayenmu ko waɗanda suka girme mu, ko da a shekaru ne, ko da shekara ɗaya mutum ya baka, kana girmama shi, kana mutunta shi.
Eh to, ai Wasu abin da suke amfani da shi, ko iyaye ne, zaka ga akwai wanda suka ɗau al'adar boko.
Amma saɓanin yanzu.
Boko ma irin na, ku yi haƙuri zan yi amfani da wannan kalman, boko ma irin na kaman wa'inda ba su san me suke yi ba. Zaka ga ɗa yana aikata abin da bai da kyau, uwa fa ta san da gaske ne bai da kyau, haka ma uba ya sani. Sai kaga wasu iyayen suna cewa ai yanzu ana 21st century ne, yaro ya yi duk abin da yake so, an bashi freedom ɗin shi. To a lokacin da ka ce ka ba yaro wannan freedom ɗin nashi, shi kuma zai yi duk abin da yake so har ma ya wuce gona da iri. Tunda dai ka bashi freedom fiye da yadda ya kamata ka bashi. To wasu iyayen gaskiya abin da suke ɗauka kenan.
Jiya na dawo daga Zamfara. Na yi discussing da mutane da dama dangane da abubuwa da ke faruwa a Zamfara. First ma da na je zan sha mai a gidan mai, sai wani aboki na gani ya ce, "Na za ka je?" Na ce, "Wallahi zan je Zamfara." Ke Zamfara? Haka ma ai kawai baki. Na ce, "Eh, zan je Zamfara." Sai ce, "To Ubangiji Allah ya ɗaura kai lafiya sanin ganin." Ce, "Amin." A zuciya na ni na san zan tafi lafiya da lafiya da yardan Allah subhanahu wataala.
Haka ne.
Saboda akwai abubuwa matakai da manzon Allah ya gaya mana cewa in kun yi, Allah zai kare ku.
Sallallahu Haka ne.
To kuma malamai ko gaya mana, saboda kamar mun yarda da abin da kuka gaya mana cewa daga bakin manzon Allah ne. So da shi muke tinƙaho, da shi muke takama, insha Allah rabbi. So now da na tafi sai nake tattaunawa da abokan aiki da na je na same su a can, nake ce musu, wa me yasa da zarar mutum ya ce zai zo Zamfara sai ga gaban mutum na faɗi, ana ganin bai kamata ba, waye waye da sauransu. So we discuss a lot Abubuwa da ke faruwa. Idan muka koma baya, za mu ga a social media ne, a ina ne, a ina ne, an kama wayansu hakimai, sarakuna da dagatai da sauransu, suna da hannu dumu-dumu akan waɗannan kidnapping ɗin da ake yi. Amma har yau ba mu taɓa ji kotu ta hukunta wayansu ba, ko 'yan jarida sun je sun ɗauko suna mana cewa
Ana ma shiga cikin dajin Maradun kaga ana fira da su 'yan kidnapping ɗin, amma ba a taɓa ganin an ce yau gashi an kama shi.
A ni yanzu ma ba ma ta 'yan kidnapping ɗin nake ba, ta su waɗannan masu rawanin da su nake tukuna yanzu.
Haka ne.
An sha ganin ana faɗa, ko a ce ni na jaji AIT, na ji ko ina ne ma na ji an ce wani hakimi kaza, wani an ce abin nan da sauransu, an kakkama su. Ko a wani bidiyo ma na wani mai Biredi TV da ke Gusau, Zamfara, shi ma na ga an sha kakkamo, an sha nunawa cewa hakimai da wayansu kaza da makamantansu. Jiya ɗin da nake Zamfara, wani yake ban labari cewa, ya ce wallahi Salinga, akwai wanda ya rasu mutuwa saboda zuciyar shi ya buga. Dalili kuwa shine makwabcin shi ne ya je yana gaya ma kidnappers su zo su kama shi saboda yana da kuɗi. Makwabci wanda ke kuma tare suka tashi tun suna yara suka yi wasan. So now muna ta zagin shugabanni arewa, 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 while the dirty, the worst, the ugliest thing da muke is within us. A cikin mu ne mu muke aikata munanan aiki. Amma saboda ni I take it to be a selfish, son kai ne irin namu, ba za mu tsaya ba ƙoƙari mu gyara kanmu ba. Amma laifi ne sai mu tada namu mu hangi na wa'insu. Kullum sai mu riƙa kallon shugabanni na arewa. Ni ba ina backing ɗinsu ba ne, amma ina gaya mana ne abin da ni ra'ayina nake faɗa da abin da nake hange. Kamata yayi mu mu fara gyara kawunan mu tukuna, saboda duk wa'insu al'amura na mare kyau, Maryam, wallahi mu ne muke aikata shi.
Dama subhanallah.
Za a yi haƙuri, za a ga canjin yanayi. Wato muna cikin gabatar da shirin aka ɗauke wutar lantarki. Dama an saba irin wannan. Sannan muka koma na'ura, wato alternative kenan.
Haka ne.
Haka za mu yi ta a Najeriya mu kenan. So now muka duba wa'insu duk munanan ayyuka da ake aikatawa, ai mu ne muke aikatawa.
Mu ne.
So now mun ba da labari cewa mun ga an ce sarki, hakimi, dagaci ko waye waye suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan, amma yan jaridu ba ku nuna mana wani irin hukunci aka yi musu ba. Wayansu ma sun tabbatar mana suna nan suna yawo a cikin gari.
Sosai.
Wannan ɓangaren kenan. Jiya nan na ji wani audio do na datsa abu ne, ban ji sunan wani dan ta'adda ba ne, yake cewa shi yanzu in ya kama mutum, in ya kama mutane 10, to zai kashe bakwai, uku kawai zai bari, saboda kashi tsakanin shi da gwamnati babu sasanci. Fine, demokradiyya kenan, independence ɗin kenan. Ya faɗi ra'ayin shi a daji. Kai ko da kake cikin gari baka saka faɗa haka ba.
Bai isa ba.
Misali. Okay, now bari mu duba mu gani, a matsayinka na kai ɗan Najeriya, a matsayinki na ke 'yar Najeriya, ni ma ɗan Najeriya ne cikakke kuma. Sai ya saki audio, mu ma muna da dama mu ma mu shiga social media mu saki audio mu ce to fine, ka ce in ka kama mutane zaka kashe bakwai, sannan ba ruwanka da
Ba ruwa ba ba sassauci tsakaninka da gwamnati.
ba ruwanka da gwamnati Kuma har ka roki Allah, Allah ya sa ka dawama a daji, kuma kai baka ma damu baka mutu ba. Yes, ra'ayinka ne ka faɗa. Ni ma ban damu in mutu ba, saboda na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi imani har ga Allah. Abubuwan da ka ce kai, in har kana kiran kanka musulmi, dan na ji kana ambatan musulunci, musulunci, Allah, waye wa da makamantansu.
To ai yawanci ma da suke ambatan musulunci.
Eh, bari in kai kada in yanka, kada in manta.
Yawa.
So now kana maganganu akan menene waye mutu ya tashi. Ni a cikin shika-shikan musulunci guda biyar, na imani babu abin da kai kake aikatawa a daji. A cikin rukunan imani guda shida, na yi imani babu abin da kake aikatawa a cikin guda shidan nan a daji. Kuma na biyu, na uku, bari in gaya maka, kana yaudaran kanka ne. Tun kana cikin mahaifiyarka Allah ya kaddara maka abubuwan da za ka yi tun kana cikin mahaifiyarka kafin ka fito duniya. Saboda haka a cikin malaman ɗariƙa akwai wanda suke ba mu labarin wani uzununu, wani ɗan fashi ne. Wata rana da ya je fashin shi, a take wani shehi ya musuluntar da shi kuma ya musulunta. So mu muna tausaya maka, ko kuma wani zai ce a Salinga kai dai. To na ji, ni ina tausaya maka, ina kuma roƙon Allah, Allah ya sa imani ya shiga zuciyanka, ka dawo hanya madaidaiciya, ka daina wannan aiki na ta'addanci. Domin yau idan ka wayi gari baka ganka a wuta, well, duk da a aljanna ba a bakin ciki, farin ciki ne, amma mu ba za mu so a matsayinka wanda kake ikirarin musulmi yau a waye gari ka shiga wuta ba. In kuma kana tunanin cewa wai kai ka kashe mutanen da Allah ba zai yafe maka ba ne, kana kuskure.
Yes, kana mummunan kuskure. Malamai sun gaya mana a tarihanci cewa akwai wani wanda ya je ya ce ma wani ya kashe mutane 99, shin Allah zai yafe mishi wannan? Ya ce Allah ba zai yafe mishi ba. Ya ce bari ƙara abin nan.
Sai ya kashe shi, Ya cike 100.
So kaga kuskure ne, domin tsakanin Allah da bawa ba a shiga. So ni a matsayina na Salisu Umar Saliga, ina jawo hankalinka ka yi gaggawan cire wancan magana da kake cewa ba ka ba sulhu da gwamnati, kuma an ka kama mutum zaka kashe mutane bakwai, sannan kuma ka menene da uku, babu sulhu.
Haka ne.
Ina roƙon Allah ya disa maka imani a zuciyarka ka cire wannan kalma. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya dawo da kai kan hanya. Ba kai ba, ire-irenka duk masu irin wayannan ayyuka, ba aiki ne na gari ba, ba aiki ne mai kyau ba. Ku lokacin da kuke wannan aikin, yanda labari ya ishe mana, sai kun sha wani abu da zai dan gusar da hankalinku, domin duk wanda yake cikin hayyacin shi wallahi ba zai iya kashe mutum haka nan siddan ba, clot abu nan, cold blood murder.
Cold blood.
Wallahi sai ka ɗan yi wani abu da ya cire maka tunani da hankalinka sannan ka aikata. To ashe ko ka kai ma kanka ka san ba abu ne mai kyau kake ba. Haka nan kawai mutum yana abin da baka abin da kawai ka tu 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 ka rabu mutum da makamantansu. Ka gani, wannan ba wani abu ne mai kyau ba.
Wani ma bai taka maka ba, bai zubar maka ba.
Ka gani?
Yana zaman zaman shi cikin iyalin shi, ka zo ka raba shi da iyalin shi. Kamar wata ba wasu Fulani da aka kama kwanaki. Although na san su, suna cikin iyalinsu ne. Mutumin ma a ranar da aka sallamo shi a asibiti aka kama shi. To Allah dai ya rufe asiri, ba su kashe shi ba. Amma kuma an ji jiki. Tunda a halin da ake ciki yanzu yana asibiti.
Subhanallah.
Zaka ga wasu an hada da ƙananun yara, yaran da basu san komai ba, 'yan matan da basu san komai, kamar yaran makaranta da aka kama a cikin Gusau. Yaran basu san komai ba. An tattara kun kama kun je kun ajiye a daji. Wai da sunan ku gwamnati ta muku laifi. Ai faɗa tsakaninku da gwamnati ba faɗa tsakaninku da mutane
Kuma ni abu da yake bani mamaki, idan har gwamnati da gwamnatin kuke yi, to ku tunkari asalin hukumomin da kuke gani da su.
To ai gwamnatin za su tunkara dangas, ba wai su dinga
Ce nace ai ada zaki mu ne gwamnati. To shine yanzu nake ɗauko wancan magana naki, ai ba mu ya kamata su kama ba.
Sosai.
Hukumomin da kuke gani ba su yi muku daidai ba, su ya kamata ku tunkare su. Saboda kowa ya riga ya sani a kafafen yaɗa labarai za ku ji ana cewa hanya gwamnatin nan al'ummanta ne a gabanta. Kaga su kansu al'umman suna tunanin ba gwamnati ne, ba su ne a gaban su ba.
Al'umma ma sun sha fitowa su faɗi.
Yawwa.
Ba gwamnati ba su bane, ba al'umma
So now to why not? Tunda kuna da kayan abin nan, ku tunkari gwamnatin da kuke ganin kuke gaba da su, ko kuna ganin a'a A'a, za su iya.
Wallahi ba ba za su iya ba. Allah ba.
A'a, za ku iya. Allah, ku je ku tunkare.
Wallahi ba za su iya In baka manta ba, akwai wani fira da aka yi da wani ɗan ta'adda.
Me yasa kike ganin ba za su iya ba to?
Shi ma dan Gusau, dan Zamfara ne. Da yake cewa shi in jami'i zai zo mishi a ƙasa su gaba da gaba zai iya tsayawa, amma in ya zo mishi ta sama ba zai iya ba. Kaga alamun matsorata kenan. Kuma yawanci mutane abin da suke tsoro wannan bindigar da kuke riƙewa. Inda a ce babu wannan bindigar, mutane da yawa idan kuka tunkare su za su tsaya. Amma wannan bindigar dai ba a san me a cikin ta ba.
Well, illan dai, matsalan dai guda ɗaya, kwana tsoron mutuwa ne. Kawai shi ne problem.
Haka ne.
Amma ba da ana tsoron mutuwa ba da an riga an magance wannan abin tuntuni. Amma ni dai abin da nake ƙoƙarin gaya muku cewa shine wanda kuke ganin kuna da matsala da su, ku je ku tunkare su mana, tunda da su kuke da matsalan ba da talakawan gari ba. Ku bar talaka. Kai talaka ne, shi ma talaka ne, to ku bar su su je su yi mu'amala, su je su ci abinci, su yi abubuwa, su yi ibada yanda ya kamata. Sai ku tunkari waɗanda kuke ganin kuna da matsala da su, amma ba wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Kai daga nan ma kai ma ka san ba kai ma kanka adalci ba.
Ku daina ɗiban da Allah mazan mutane da kuma 'ya'yan mutane, musamman 'yan mata. Wasu 'yan matan ka san idan suka ɗebe su sai a aje su a daji shekara da shekaranni. Ba su gana da iyayensu ba, da wata ma sanadiyar rabuwanta da iyayenta kenan. Kun dulmiyar da su, kun zamar da su matanku. Wasu ku dai turo su cikin gari suna muku ayyukan da ba su dace ba, wallahi ranar gobe kiyama ku.
Ya sun sani.
Shi kenan, bari dai da shi.
Wallahi sun sani. A ƙarshe ina so in ba matasa shawara, musamman ma 'yan social media. Ina kallon videos, ban so in kira suna ko wani abu. Wato kaman ba ma son gaskiya tsakani da Allah.
Haka ne.
Matasa mun fi kowa yawa a Najeriya.
Sosai.
Inda gaske muke yi da muke shiga social media muna magana, matasa mun fi kowa yawa a Najeriya. Kuma a zahiri mata da matasa su ne suke fita su yi zaɓe.
Haka ne. Mata ma sun fi yawa.
Yau idan matasan Najeriya suka ce za a yi adalci a Najeriya, wallahi tallahi za a yi.
Me yasa?
Madalla. Ai sarki yawa
Ya fi sarkin ƙarfi.
Shine kawai magana. In har matasa suka ce suna so a yi adalci a Najeriya, wallahi tallahi za a yi adalci.
Domin they are the backbone of Nigeria. To amma it's unfortunate. ₦5,000, ₦10,000, ₦1,000 ma, ₦50, an saye mutuncinka da kimanka da girmanka har ka ansa. Wannan shine weak point ɗin matasa. Ba za mu iya sacrificing ɗin rayuwarmu ba domin mu ga Najeriya nan ta ci gaba. Kullum mu kanmu kawai muke dubawa, ba ma duba 'ya'yanmu, jikokinmu wanda za su zo nan baya. A'a, we are being selfish. Kanmu kawai muke dubawa. Amma inda za mu ce za mu duba Najeriya, mu yi abin da ya dace saboda ƙannenmu masu tasowa, 'ya'yanmu wanda ma ba a haife su ba, jikokinmu wanda ba a ma aure iyayensu ba, wanda za su zo daga baya su ji daɗi. To wallahi da Najeriya nan alhamdulillah. Amma matasa is rather unfortunate, muna yaudarar kanmu, ana ba mu 'yan kuɗaɗen da a ranar ranar ma za ka kashe ba inda zai kai maka.
To ai yanzu mun zama ne Yanzu mun zama kuɗi ya fiye mana komai.
Wannan shine matsalar. Shi ne ke Ka gani, ba ƙasar ce a gaban mu ba.
Wani akan kuɗi ma zai iya siyar da komai nashi. Ba ƙasar ba ce.
You know?
Kuma duk yawanci wa'innan masu baki bakin su dinga cewa "Bring back our girls, say no to independence," meye da meye, yawanci su ne masu aikata wa'innan abun.
Ni wallahi na sake faɗa, ran na faɗa a program na, in yau zan iya ba da raina, ni Salisu Umar Salinga, a ce a ɗauki raina saboda al'ummar Najeriya kowa ya kwanta ya yi munshari, ya fita abu, ya je ya nemi abinci babu turare, wallahi zan bada. Wannan kuma magana ina shi ne tsakanin da Allah. Ni I don't ban fa tsoron mutuwa, tsakanin da Allah nake ga muku wannan. Insha Allah, yanda malamai suke gaya mana yanda Allah yake, so sai na kwaɗaitu da shi. I don't care in dai har zan iya sacrificing rayuwa na Najeriya ta huta, wallahi I can do that. Can you do that? Wannan shine tambayar da nake. Can you do that?
Ba su iya ba.
Ka gani? Amma kai ne na gaba gaba wurin cutar dan uwanka, kai ne na gaba gaba gurin a haɗa baki da kai, "Eh, ku zo gidan wani yana da kaza kaza." Wannan bai dace ba. Bai dace ba.
Wani ma ɗan uwan shi fa uwa ɗaya uba ɗaya.
Ka gani?
Da ko wani labari da wani malami ya taɓa badawa. Ɗan uwa ne ya zo ya tambayi ɗan uwan shi don Allah ya bashi kuɗi. Yana so ya yi wani uzuri can daban. Sai ya ce mishi ka yi haƙuri amma lokaci kaza, har ya bashi time. To ashe shi bai ji daɗi ba tun daga kuɗin nan yana gani, shi kuma wan ashe yana da auren 'yar shi ne. Sai ya faɗa mishi wannan maganar. Da ya faɗa mishi, shi kuma bai ji daɗin maganar ba ne ko ya ne, sai ya je ya haɗa baki da su 'yan kidnapping.
Wannan labarin a wannan jihar da na je ne ya faru.
To,
Eh, an faɗa a rediyo mun ji.
Ka gani?
Ka gani?
To wani ma ba wai naka na nesa bane, yanzu fa 'yan jikinka sun fi cutan ka, wanda kake tunanin na nesa ne shi zai taimake ka.
Allah ya Idan ɓera na da sata,
Sata, daddawa ma na da wari.
Su da suke daji ba su san ya abun yake ba. Ku da kuke gari ku kuke kiransu ku gaya musu kaza kaza kaza, kuma sun sha faɗa.
Wani ma in ya shigo unguwa bai san yanayin unguwa ba.
Sai ce ku ne Ka gani, ku ne kuke yaudarar kanku.
Mu 'yan cikin gari mu muke faɗa musu.
Ƙwarai, ku kuke yaudarar kanku, kuke cutan kanku. Sannan kuma ka ga mutum ya shigo social media yana ta abu nan bai yi. Kuma you cannot sacrifice your life for your country. Ba za ka iya sadaukar da rayuwanka ba don wani ya rayu. Selfish ya yi mana yawa, Allah shi kyauta.
Amin ya Maryam Umar.
A madadin Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, ana commenting. Mun gode.